Mutum. To sai abu na gaba shine yin amfani da software da take is outdated, ma'ana software da take tsohuwa haka, ko kuma yin amfani da wani application tsoho. Misali, kana amfani da bankinka, so mobile app da kake na bankinka is outdated. Wannan mobile app ɗin ba updated one bane. So za ka iya samun matsala gurin transaction ɗinka, za ka iya samun matsala gurin hackers su samu wasu information na wannan bankin naka su making transaction da dai makamantan irin waɗannan abubuwan. So haka ma idan da kwamfuta kake amfani, software da kake amfani da ita ya kamata ta zama updated. Haka idan a kamfani kake aiki, ya kamata a ce duk software da suke wannan kamfanin ya zama a ce they are updated. Saboda akwai wani abu da hackers suke yi. Suna zuwa su yi studying environment na wannan software, how software take working, sannan kuma waɗanne irin lapses software take da shi, kuma ta wanne gun za su iya penetrating, ma'ana za su iya samun dama su cutar ko su samu wani information daga jikin wannan software su yi abin da suke so. So wannan shi ma iya taka muhimmiyar rawa sosai, rashin ba da update na software, domin yana sa security level ɗinsa ya zama is very poor, ba mai ƙarfi ba ne. So wannan kenan akan maganar human error, kuma na biyu a cikin abubuwa guda biyar da muka ce za.